Ƙwafen mai ƙwafe, wato hiƙidu shine mutum yana ƙulla cewar wata dama yake jira ya samu ya taka ka ko ya ci mutuncinka. Misali, yanzu ba ni da lafiya, ba yi da lafiya, in ya samu lafiya sai ya yi ma kaza, sai ya yi ma kaza. A yanzu ba yi da kuɗi, rashin kuɗi ne ya hana ya jefe ka, amma da ya samu kuɗi wallahi sai ya jefe ka. Rashin dama kaza ce ta hana ya ci mutuncinka, amma da ya samu wannan damar sai ya ci. Wannan shi ake cewa hiƙidu da Larabci. To komai ƙwafen mai ƙwafe ya ƙwafe sharrinsa da yake jira ya maka, billahi lazi in ma dai ƙarfin dafa'inka ya hana ya cimma wannan abin da yake so ya cimma, ya ci mutuncinka. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sirri nake tafe da shi. Yadda yake shine ana yin sallah raka'a biyu a jawful layl, wato tsakiyar dare kenan. Tsakiyar dare, wato kamar daga ƙarfe 2 na dare zuwa sama. To in kai sallah raka'a biyu, bayan Fatiha zaka iya karanta kowace sura. To sai ka zauna inda kai sallan nan, sai ka kalli alƙibla, sai ka karanta ita wannan ayar da zan faɗa tsawon kwana 21. Za ka karanta, sati 3 kenan za ka yi kana wannan aikin da daddare kullum. Wato ayar ita ce aya ta 9 cikin suratu Yasin. Dan me za ka yi wannan aya ta 9 cikin suratu Yasin ka karanta ta tsawon kwana 21 nan, kuma nawa za ka karanta? To za ka karanta ta lisarfi uyunil a'da'i wal haqidina wal hasidina anka. Za ka juyar da idon maƙiya da masu ƙwafiya da masu hassada gare ka, sai ka juyar da idanuwansu, sai sun juya. Wallahi komai maitan mai maita sai ya ƙyale ka, komai hasadan mai hasada wallahi sai dai abun nan da Hausawa suke cewa nan gani nan bari, wallahi nan dai ga ya barka. Komai ƙwafen mai ƙwafe, wato hiƙidu shine mutum yana ƙulla cewar wata dama yake jira ya samu ya taka ka ko ya ci mutuncinka. Misali, yanzu ba ni da lafiya, ba yi da lafiya, in ya samu lafiya sai ya yi ma kaza, sai ya yi ma kaza. A yanzu ba yi da kuɗi, rashin kuɗi ne ya hana ya jefe ka, amma da ya samu kuɗi wallahi sai ya jefe ka. Rashin dama kaza ce ta hana ya ci mutuncinka, amma da ya samu wannan damar sai ya ci. Wannan shi ake cewa hiƙidu da Larabci. To komai ƙwafen mai ƙwafe ya ƙwafe sharrinsa da yake jira ya maka, billahi lazi in ma dai ƙarfin dafa'inka ya hana ya cimma wannan abin da yake so ya cimma, ya ci mutuncinka. Duk inda zai buga wannan abin da ya ce shi yake jira ya samu sannan ya ma cin mutunci, to ya dinga wahalar da shi kenan har ya mutu ba zai samu ba. Ko kuma a bashi abin, amma kuma wallahi abin da yake so ya gani a kanka ba zai gani ba. Dan Allah ya gwada masa ƙudurar, ya gwada masa ƙudurarsa subhanahu wata'ala, ya samu ɗin amma kuma ka gagare shi, ya rasa yadda zai da kai, ya kashe kuɗin a banza, kuma kana nan garau lami lafiya. Aya ta 9 cikin suratu Yasin: waja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Wannan ita ce zaka lazumci karanta 313 bayan ka wato yi sallah raka'a biyu. Kullum zaka yi nafila raka'a biyu, ka kalla alƙibla, ka karanta wannan 313 tsawon sati 3. Sai ka zubar da mahassada, ka zubar da su, sai ka ga bayan su. Eh, Allah ya datar da mu a dai bi a hankali, Allah ya datar da mu. Assalam.